Shehu yana da wata falala, yana da karama, wai Allah ya nufin kaza shehu ya hana, ƙarya ne. Ƙarya ne, babu wannan magana. Ƙarya ne. A ce wai mala'ikan mutuwa ya zo ya karɓi ran wani, wai wani shehu ya ce a dawo da ran, a fincike. In yana dawo da ran wasu, ya dawo da nasa man, ya hana kansa mutuwa mana. Yau shi shehun da ake cewa ya hana mala'ikan mutuwar yana ina? A in kura tana maganin za ta yi kanta. Kuma kan ya hana mala'ikan mutuwa ya karɓi ran wani, ubansa fa ya mutu, uwarsa fa ta mutu. Me yasa bai dawo da su ba? Shi yasa Allah ya ce da kafirai, falaula in kuntum ghayra madinin. Idan kun ce babu lahira, ba za a je lahira ba, ba za a yi muku hisabi ba, to ga dan uwanku nan a gaban ku zai mutu, tarji'una ha in kuntum sadiqina, ku dawo masa da ran man in kun isa. Duk wanda ya ce maka yana da iko har zai ja da Allah, ka ce ya dawo da ran babansa, ya dawo da ran mahaifiyarsa, ya hana kansa mutuwa. To amma zaka sha mamaki, an riga an tafi da hankulan musulmi, an tafi da hankulan bayin Allah, kuma sai a gaya musu wannan magana kuma sai su ce karama ce. Wai a ce maka wai wani shehu ya ce wai a lahira wai za a yi bala'i. Ko ofishin Hizba aka kai shi ya isa ya faɗi wannan magana, in dai Hizba tana aikin ta da ya dace. A lahira zaka ce wai za a yi bala'i, to da wa za ka yi bala'i? A fakaice fa zagin Allah ake dan a yabo wasu shehunnai, wulaƙanta Allah ake dan a yabo wasu shehunnai. Ya kamata musulmi su dawo hayyacin kansu, su san Allah ba abun wasa ba ne. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah ya ce ba su san girman Allah ba ne ba. Ƙasa fa gaba ɗaya Allah zai riƙe ta ne da ɗan yatsa ɗaya. Wannan kake jin wani zai ja da shi? Ba Yahude fa ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gigice, a firgice, ya ce wata aya na samu a cikin Attaura ta tayi min da hankali, ta gigita ni game da girman Allah. Duk bishiyoyin duniya ranar lahira Allah zai riƙe su da ɗan yatsa ɗaya irin ɗan yatsansa. Duk tekun duniya Allah zai riƙe su da ɗan yatsa ɗaya. Duk duwatsun duniya da ƙasa zai cafe ta a ɗan yatsa ɗaya, sannan yayi kirari ya ce ni ne mai mulki, ina masu mulkin duniya. Manzo Allah da ya ji wannan ya fashe da dariya, sai karanto wannan ayar. Yace ai mutun Allah ya gaya mana wannan kuma mun sani kuma mun yadda. Allah bai da sa'a, Allah ba abun wasa ba ne ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, amma ba san girman Allah ba. In dai kaji mutum yana cewa wai wani zai ja da Allah, wai wani ya ce a a a a a ba a sannu. To da ka ba wanda Allah zai yi abu ya tsaya gaban Allah, babu shi, kowaye shi bai isa ba. Wa iza arada i'ta'an, idan ya so yayi kyauta shi Allah, fala ahada yamna'u, ba wanda ya isa ya hana shi. Idan Allah zai baka abu, duk duniya in ta ce ba ta so ba ruwansa da ita, sai ya baka. An gane ko? Cewa ba wanda ya isa fa magana ce ta ko salihan bayi ko wanda ba salihai ba. Salihin bawa baya hana Allah aikinsa, annabawa manzanni ba su hana Allah aikinsa. To ina kuma ga kafirai? Annabi ma in Allah zai yi kyauta baya hana shi, saboda shi Allah ka'idar aikinsa ba a shiga gabansa, saboda gaba yake da kowa. Shi yasa zaka ga Allah sai ya ɗau dukiya sai ya ba kafiri, musulmi suna so? Cikin musulmin nan akwai waliyai, ba za ka so ba, amma shi Allah baka isa ka hana shi ba. Yanzu idan kafiri yana mulkin Najeriya, musulmi suna so? Amma sun isa su hana? Idan musulmi yana mulkin Najeriya, kafirai suna so? Amma sun isa su hana? Wannan shine ka'ida. Idan Allah zai yi kyauta ko zai yi aikinsa, ba a shiga gabansa. Ko annabawa ba sa iya hana Allah abu. Su da suka san girmansa ma ba sa cewa a'a, ba sa sa masa baki. Ƙaramin misali, walillahi almasalul a'la. Ba wai dan kwatanta Allah ba, a'a, a ƙaramin misali dan mu fahimta. Yanzu kai a matsayinka na uba a gidanka, kowa a ƙarƙashin ka yake, sai za ka yi wani abu, wani zai hana ka? Idan wani ya zo ya ce baba wallahi ba za ka yi ba cikin ƴaƴanka, me za ka ce maka? Ya girmama ka? To mallakar da muke wa gidajenmu ba ta kai ba in ka haɗa da mallakar da Allah yake wa komai, domin shi samar da abubuwan yayi, mu ku aro ya ba mu.
Gidan da Allah ya baka aro kana jin naka ne, za ka yi abin da ka ga dama. ‘Ya'yan da Allah ya baka aro kana jin naka ne, za ka yi abin da ka ga dama. To ina ga shi halittarsa ce, samar da su yayi. Ya fi ka iko akan abin da kake jin naka ne. Dan kai aro ya baka, shi ko mallakarsa ce. To amma sau da dama za mu ji ana faɗa dan a girmama waɗansu waliyai, ai waliwa ne sai sun so Allah yake yi, in ba su so ba Allah baya yi. To yanzu su ne allolin ko shi ne Allah kenan? Su ne sama kenan ko shi ne sama? Ai duk wanda aka ce sai abin da yake so za ka yi, ya nuna yake shi ke me sama da kai, ba kai ke sama da shi ba. Amma wannan shine lissafi fili fa, ɗaya a tara da ɗaya biyu. Amma sai ka rasa yadda mutane duk aka juya hankulansu. In an faɗa haka su sai su jima ai darajar wali yake ta kai, sun kuma manta da darajar Allah. In dai ka yadda waliyai su suke yi, sai abin da suke so za a yi, to ya nuna Allah kuma ƙasa yake da su. Ko ka faɗi wannan da bakinka ko kar ka faɗa, wannan shine yadda lissafin zai kasance. Kuma wannan baya cin karo da cewa akwai bayan da Allah in suka yi rantsuwa yana kuɓutar da su. Wannan daban da kuma cewa sai abin da suke so yake yi. An gane ko? In cewa na yi kaza na lamunce maka, daban da kuma me ka ce sai abin da kake so zan yi. Ku gane lissafin a fili yake. Kuma da manzo Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda in suka yi rantsuwa Allah yana kuɓutar da su. Shin me ya ja musu wannan? Biyayya. Ai kwadaitarwa ake dan kai biyayya, kuma an faɗi sunayensu? To kai me yasa ka zo ka ware? Yanzu shi ya zo ya ce shehu wane ne da shehu wane ne da shehu wane ne, saboda ƴan ƙungiyarsa ne ya naɗa musu wannan rawanin. Shi ko annabi da ya ce cikin bayi akwai masu wannan, bai faɗi ƴan ƙungiyar wane ba, kuma bai ce suna da wani salati saɓanin nasa ba, ko ba haka ba? Kuma ya naɗa ƴan ƙungiyarsa, amma in ƴan wata ƙungiyar ne, ko mun salatinsu ko mun nagartarsu, su ba za a samu wannan a cikinsu ba. Irin abin da muke gani daga wajen wasu nasu waliyai ne, amma wanda ba nasu ba, ba a waliyi a cikin wata ƙungiya sai a ƙungiyarsu. Tare da Allah da ya ce waliyai, ƙa'ida ya faɗa, bai faɗi sunaye ba, bai faɗi ƙungiyoyi ba. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Tabbas Allah yana da waliyai, amma me ya ake a zama waliyin Allah? Ba suna ba ne, ballantana ka ce duk mai suna kaza wali ne. Ba kama bace ta fuska, ballantana ka ce duk mai dogon hanci wali ne. Allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi imani suka yi takawa. Imanin nan ga rukunnan sa nan guda shida, in ka ƙara ɗaya ka ɓata, in ka rage ɗaya bai ba. Kuma duk wanda ya cika wannan sharuɗan da waɗannan rukunnan na imani, ko kana so ko baka so, sunansa me? Mai imani. Duk wanda yake tsoron Allah bayan imani, ko kana so ko baka so, wali ne, ko a garin ku yake ko ba a garin ku yake ba, ko ya shiga ƙungiyarka ko bai shiga ba. Allazina amanu wa kanu yattaqun. Kuma walittaka ba shine yin wani abun ban mamaki ba, a ce kana tafiya akan ruwa, wannan ba shine walittaka ba. Sihiri ma yana jawo haka, ‘yan rufa ma suna haka. A ce kana tashi sama, wannan ba shine walittaka ba. Superman ma yana tashi sama, ko ba haka ba? Shikenan Superman ma wali ne. Spiderman din na yara baya tashi sama? Ka isa ma ka kai Spiderman tashi? Kuma Spiderman arni ne, shi ma wali ne? Ashe ba tashin ba ne walittakar. A'a, imani da tsoron Allah shine walittaka. Ganin damar Allah ne ya gudanar da wani abun ban mamaki a hannunka ko a hannun Jacob ko a hannun wani daga cikin bayi, ko da ba mai imani ba. Amma walittakar ita kan sai da imani, sai da tsoron Allah. Allazina amanu wa kanu yattaquna, in awliya'uhu illa almuttaquna, inna akramakum indallahi atqakum. Shi yasa malamai suka ce man kana lillahi atqa kana lillahi aula. Duk wanda yafi tsoron Allah yafi walittaka, ko bai taba yin wani abun ban mamaki ba, inda yafi ka tsoron Allah yafi ka walittaka.
Ganin damar Allah ne yayi wani abun ban mamaki a hannunsa, amma ba sharadi ba ne. Kai ba wali ba, ko annabi ba sharadi ba ne sai ya zo da mu'jiza. Ko annabi ba sharadi ba ne. Ganin damar Allah ne yake ba annabawa mu'jiza. Idan bai ga dama ba sai ya ki ba da mu'jiza, kuma wannan bata rage annabtar da komai ba. To haka walittaka, ganin damar Allah ne ya gudanar da wani abun ban mamaki a hannun wali. In bai ga dama ba, ba zai ba, kuma wannan bai rage walittakarsa komai ba. Ballantana mutane su ruɗu har su je su ta neman sihiri, wai dan sun yi wa mutane, dole sai sun yi wa mutane wani abun ban mamaki dan a ce waliyai ne. Su ki cin abinci, su sa ƙarago a baki, su jiƙa da yawu su haɗiye, wai dan a ce ba su ci abinci ba kwana 2. A ce za a yi tafiya, ya ce shi ba zai hau mota ba, in kun tafi ya ruga a guje ya sha kanku, wai duk dan a ce ya riga ku zuwa, ai wali ne. Me ya kai ka haka, bawan Allah? Hutar da kanka. Imani da tsoron Allah shine walittaka, ba wani abu ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala idan ya so yayi kyauta, ba wanda ya isa ya hana shi. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun wala abdun salih. Ko mala'iku in Allah zai yi kyauta ko zai gudanar da wani abu, sai dai su sallama, ba sa cewa a'a, ba su isa ba. Wa idza arada man'an, haka in Allah yayi nufin hana wani abu, ya hana yin hani li shay'in ga wani abu, fala ahada yu'tihi, kuma ba wanda ya isa ya bayar. An gane ko? Idan Allah zai bayar, ba wanda ya isa ya hana. In zai hana, ba wanda ya isa ya ce me a bayar. Ku fahimci wannan. Me saƙon da ake so mu ɗauka a ƙarƙashin wannan? Kar ka ji tsoron kowa cewa zai hana ka wani abu, sai dai Allah bai baka ba. Kar kuma ka ɗauka wani ne zai baka ka manta da Allah, bai isa ba. Allah ne mai bayarwa. Idan Allah ya baka, shi bai isa ya hana ka ba. Kai wallahi in Allah ya baka, shi da kansa ma sai ya miƙa maka, bai isa ba. To koma me wani zai baka, wannan yana nuna maka asalin kyautar daga waye? Daga Allah. Ka fi yabawa Allah sama da wani. Amma yau zaka ga da yawa daga cikin mutane sun fi tsoron bayi ƴan uwansu wajen samu ko wajen hani, sun ma manta da Allah. Idan wani ya maka wata kyauta ta gigita ka, sai kai ta yabansa ka ma manta da Allah. A'a, Allah ne farko, shi ya fara baka, shi wancan miƙo maka yayi. Dole ka fi godewa Allah, shi kuma wannan ka yaba masa na ya miƙo maka, ko Allah ya yi amfani da shi wajen baka. Shi yasa manzon Allah ya gaya wa mutane tare da kyaututtukan da yake yi, ya ce ku sani ba fa ni ne mai bayarwa ba, ni miƙowa ce tawa, asalin mai kyauta shine wa? Allah. Innama ana alqasim wallahu huwal mu'ti. Ni mai rabawa ne, amma mai kyautar shine Allah. Kaga kenan in za mu kiyaye wannan ka'idar, ba za mu je mu ce ya ma'aikin Allah ba mu ba, sai dai mu ce Allah ba mu. In ya so ba mu, sai ya biyo da shi ta hannun annabi ko ya biyo da shi ta hannun wani. Ina fata mun fahimci wannan. Ya tabbata a cikin sunna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan faɗa bayan kowace sallah, yakan ce la Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Hadisin yana cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, hadisi mai lamba ta 844 cikin Sahih al-Bukhari, 500 kuma da 93 cikin Sahih Muslim. Duk lokacin da annabi ya idar da sallah, idan ya juyo bayan yayi sallama, cikin zikirarrukan da yake yi, Allahumma la mani lima a'taita, kuma sahabbai suna ji, Allah ba wanda ya isa ya hana abin da ka bayar, wala mu'tiya lima mana'ata, kuma ba wanda ya isa ya ba da abin da ka hana, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, kuma wadata ba ta tsinana wa mai ita komai a wajenka. A duniya ne wani in yana da kuɗi ake shayinsa, masu mulki suke ɗaga masa ƙafa. Shi Allah ba haka ba ne ba. Duk kuɗinka in ka je gabansa sai ya hukunta ka. Kuɗi baye wa Allah kwarjini, mai kuɗi baye wa Allah kwarjini idan zai yi hukunci. Wannan yana nuna maka buwayar Allah tafi gaban komai, tafi gaban kowa, subhanahu wata'ala. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na wata rahama, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe musu ya hana su. Wa ma yumsik, duk abin da Allah kuma ya riƙe wa mutane na wata rahama, bai so su da ita ba, bai ba su ba, fala mursila lahu min ba'di, ba wanda ya isa ya aiko musu da wannan. Wa huwa al-azizul Hakim, shi Allah mabuwayi ne mai hikima. Da haka Sheikh Fauzan ya ce fala nidda lillahi, Allah bayi da kishiya, wala bayi da sa'a, wala didda, Lahu, kuma bai da kishiya, fi ma ya'muru bihi, cikin abin da yake umarni, wa yanha anhu, da kuma wanda yake hanawa. Ma'ana umarni da hani daga Allah ne kai tsaye. Ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. An gane ko? Da haka hatta umarni da zaka ji an ce ayi kaza a bar kaza a shari'a, duk Allah ne yake yi. Manzo Allah nasa kawai isarwa ne. Manzo Allah kawai nasa isarwa ne. Amma yau zaka samu cikin shehunne akwai wanda yake cewa in muka yi kaza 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 kaza. Akwai wani shehi da na taɓa gani yana faɗa, ku sha giya, ku ɗaura laya, ku naɗa guru, ku yi maita irin ta da, mu ɗin nan mun tsaya muku. Manya. Ma'ana yanzu shine yake cewa a yi ko a bari. Ya zo da sabuwar shari'arsa. Allah ya ce kar a yi, shi ya ce a yi. Har da cewa a yi maita, a sha burbutu, a naɗa guru, a yi laya, a yi maita irin ta da, saboda rainin da ake wa muridansa ya tsaya musu. Shine Allah ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Lalle suna da waɗansu kishiyoyi da suka sa wa Allah wanda suke shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai ce ba. Allah ya hana, shi ya ce ayi. Allah ya ce ayi, shi ya ce kar ayi. Allah ya kiyaye. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala shi ke umarni. Mai mulki ya kai duk isassa da buwayarsa, sai ka samu opposition party, sai ka samu mai ja da shi. Sawa'an mulkin soja ake yi, sai ka samu waɗanda ba su yadda ba suna ja, kuma dole ba yadda aka iya da su, dole cin kasuwa da maki. Wannan kaɗai ya isa masu mulkin duniya su shiga taitayinsu. Balma a wasu lokutan shi kundin tsarin mulkin ne yake tanada cewa dole a samu mai opposition party, pressure group, haka suke cewa. Kundin tsarin mulki ya yadda a yi pressure group. Pressure group shine wanda su ba su yadda da mulki ba kuma su yi ta kushe mai mulki. Amma shi a mulkin Allah ba a isa ba, babu wannan. Waya kifu didda tanfizi awamirihi, kuma zaka samu waɗanda suke ƴan tawaye. Duk zafin mulkin mai mulki sai ka samu ƴan tawaye a cikin mulkin sa. Kila wanda za su yi ta fasa bututun mai, kila waɗanda za su yi ta sata a daji, kila wanda za su rinka kama mutane ana biyan kuɗin fansa. Duk wannan ba tawaye ba ne? Tawaye ne. To da haka a mulkin masu mulkin duniya halitta su ana samun wannan, a mulkin Allah babu. Fal mukhalaf fal makhluqatu, dan haka ababan halitta kulluha dukkaninsu laha musharikun, suna da kishiyoyi. Amma fal khalqu yatashabahuna fil ilmi, haka nan su bayi suna kamanceceniya da junansu a cikin ilimi. Zaka ga wane yayi kama da wane, ko wane yana irin abu irin na wane a ilimi, wal ismi haka a suna, wa fi kulli shay'in, a cikin komai ma ana samu. Wane ya kama da wane ta fuskar kuɗi, wane ya kama da wane ta fuskar rowa, wane ya kama da wane ta fuskar kyauta, wane ya kama da wane ta fuskar halitta. An gane ko? To amma shi Allah babu wanda ya kama da shi cikin komai nasa. Da haka ya ce fil ajsadi was sifati, a gangar jiki ma bayi suna kamanceceniya da juna, haka na aiki bayi suna kamanceceniya da juna. Wa yashtarikuna fil af'ali, kuma suna tarayya cikin ayyuka. Kaga wane yana aiki irin na wane. Wal amlaki, haka mallaka, wane yana da kuɗi irin na wane, kadarorinsa kamar na wane. Kai wani ma zaka ga wane da wane kaddara su iri ɗaya, duk abin da wane yayi sai kaga wane ma sai yayi. Haka Allah ya kaddara musu, suna tafiya kunnen doki, kankan da kankan. To wannan a cikin bayi kenan. Wallahu subhanahu, shi ku Allah mai girma da buwaya, la yushbihuhu ahadun, ba wanda yake kama da shi, wala yusharikuhu ahadun, ba wanda yake tarayya da shi, subhanahu wata'ala. To da haka lallai mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala shine Allah, duk wanda ba shi ba kuma bawansa ne. Sai dai bayi Allah ya ɗaga darajar wasu akan wasu. Kuma duk da haka ba wanda yake tarayya da Allah, ba wanda yake sa'an Allah, ba wanda yake daidai Allah, Ba wanda ya isa ya ba Allah umarni ko ya hana shi, shi yake ba kowa umarni kuma shi yake hana kowa. Ba wanda ya isa Allah ya kyauta ya hana, amma shi yake hanawa kuma ba wanda ya isa ya bayar. An fahimci wannan? Cikin faɗar wannan babu wulaƙanta duk wani mai daraja. A'a, cikin faɗar wannan an aje komai ne a mahallinsa. A bawa Allah haƙƙinsa, bayi ma a ba su haƙƙinsu irin nasu. Amma matuƙar kana jin cewa wani daidai yake da Allah, to ka rikita lissafi. Ko wani yana iya wa Allah katsalandan a cikin aikinsa, to ka rikita lissafi. Tun daga nan lissafi ya wargaje maka, kuma ba ta inda zaka kamo bakin zaren sai ka dawo ka gyara nan. Daka idan aƙida ta daidaita, aka kaɗaita Allah cikin haƙoƙinsa, ba a sanya masa kishiya ba, ba a sanya masa abokin tarayya ba, to wallahi komai zai gudana daidai. Daga nan ne sai a dawo matsayin annabawa, su ma sai a tsaftace, a daina haɗa su da waliyai. Sai a dawo su ma waliyai a daidaita musu sahu, a daina haɗa su daga magarin mutane. Amma an rikita lissafi, an ɗauko annabawa an maka a ajin manzanni, an ɗauko manzanni an shigar da su haƙƙin Allah, an ɗauko waliyai kuma duk an cakuɗa. To a yau sai kaga idan mutane suna magana sai ka rasa waiwa suke bautawa ne. Allah suke bautawa, a'a annabawa suke bautawa, waliyai suke bautawa, duk abin ya rikice. Ka ce musu maguzawa su ce suna la ilaha illallah. To amma la ilaha illallah da ta zo dan a aje komai a ajinsa, ai komai filla filla, duk sun cakuɗa ta. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.